Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda ake sa kowane irin application security da kake so, ko pattern ne, ko password, ko kuma pin, ko fingerprint da dai sauransu. To, za mu nuna muku yadda za ku sa wa kowane irin application security. Sannan za mu nuna muku yadda ake updating na GB WhatsApp idan ya yi expire. Za ka yi updating ɗin shi ya dawo ma da duk wani chatting da ka yi. Mun gode. Ku kasance masu kallon bidiyon mu daga farko har zuwa ƙarshe domin fahimtar abin da muke yi. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon kai tsaye. Abin da za ka yi, sai ka zo ka nemo Phone Master na kan wayarka kenan. Za ga wani application an rubuta mai Phone Master, to gashi nan a nan. Wannan application ɗin shi za ku shiga kamar haka. Da zarar kun shiga, sai ku jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe muku, sai ku zo ku nemo inda aka rubuta App Lock, ga wajen nan, sai ku danna shi. Da zarar kun shiga, zai ce muku "Drone and unlock pattern", sai ku sa pattern ɗin da kuke so ku ɗora akan kowane applications, amma sau biyu za ku sa. Gashi nan ya ce muku "Confirming", sai ku ƙara dannawa ku sa. Da zarar kun sa shi kamar haka, zai zo nan wajen ya sai ku sa answer, enter your answer. Kawai za ka iya zuwa ba ka rubuta OK kamar haka, ya wadatar. Sai ka danna OK, ga can a sama. Sai ka zo kowane kalar application kake so ka sa wa security wannan pattern ɗin da ka ɗora. Za ka iya zuwa ka samu kamar gallery, gashi, ga kuma bomb player, ga su calculator, ga su contacts, ga su Facebook, ga kuma file manager, ga WhatsApp. To, sai ka zo ka danna nan wajen inda a wajen wannan ɗan yan uku, sai ka danna nan kamar haka, zai nuno ma settings, sai ka danna settings. To, a nan wannan app lock ɗin shine a buɗe kawai, ma'ana ka sa wa application ɗin ka security pattern waya kamar ina ga bakwai ne ko takwas da muka yi. Wannan make pattern visible, idan kana so ka ringa buɗe shi da pattern, sai ka buɗe nan. Idan kuma kana so ka ringa buɗe shi da fingerprint, sai ka danna nan. Idan kana so ka buɗe shi da face unlock app lock, sai ka danna nan. In kuma za ka yi change password, sai ka zo ka shiga nan, sai ka canza password. Idan ka baka buƙata, sai ka danna wannan a ta koma baya. Idan kana so ka yi erase da security da ka sa, sai ka zo shi kuma ka danna nan wajen nan, kuna ganin shi? Yawwa. Sai ka zo ka koma baya kamar haka, ka fita daga cikin application ɗin da muka sa wa security ya hau. Ga kamar wanne application, kamar file manager da muka sa wa security, ga file manager a nan, sai mu shige ta. Da zarar mun shiga file manager, za ta watso mana, sai mu zo mu sa pattern ɗin da muka fara sawa. Nan wannan yar alamar paste, hoton fuskar ka za ta ɗauka, sai ta buɗe application ɗin. Saboda abin da ya sa wannan face ɗin ta shigo, mun riga mun seta wa application ɗinmu na ainihin wajen security na waya da face. Mun seta da pattern kuma mun seta da fingerprint. Sai mu zaɓi wanda muke so. Bari mu nuna muku yadda za ku cire pattern. Sai mu zo mu danna shi kamar haka, shine muka sa a baya. To, kun ga yanzu file manager ɗinmu ya riga ya buɗe. Sai kuma ku biyo mu don wajen nuna muku yadda za ku updating na GB WhatsApp. GB WhatsApp. Kuma yau za mu nuna muku yadda ake updating na WhatsApp. Ga masu amfani da WhatsApp GB, idan ya expire ya nuna muku download ko kuma yana so ku yi updating ɗin shi, ga yadda za ku yi ku dawo da shi normal. Duk wani saƙonninku da kuke da su a cikin WhatsApp ɗin naku ba zai goge ba. Ku kasance masu kallon bidiyon mu daga farko har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon. Abin da za ka yi da farko kawai, sai ka zo ka nemo GB ɗinka kamar haka.
Sai ka shiga, ka jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe, zai nuna ma download a nan. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta download ɗin nan kamar haka, sai ka jira shi ya buɗe. Amma kafin nan, ka tabbatar kana da Gmail, sannan za ka samu damar yin updating. Idan baka da Gmail, WhatsApp ɗin ba zai taɓa yin updating ba har sai ka buɗe Gmail. Wannan kenan. Bayan ka shiga, sai ka zo ka ja shi zuwa sama, ka dai ja shi zuwa sama, za ka ga wani waje da aka rubuta download again, nan wajen kenan. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta download ɗin nan, sai ka shiga. Bayan ka shiga inda aka rubuta download ɗin nan, sai ka jira shi ya buɗe ma. Zai kawo ka wannan fuska. A nan zai nuna ma direct download, a nan kuma zai nuna ma mirror downloader. To sai ka zaɓi wanda kake so, kala kala ne. To mu za mu zaɓi direct download ɗin nan. Sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka shiga. Bayan ka shiga, zai kawo ka nan. Kawai sai ka zo ka danna download ɗin nan, inda aka rubuta download ɗin nan, sai ka danna shi. Bayan ka shiga, zai kawo ma wannan: "This type the file can your device. Do you want to the keep GB WhatsApp from?" Ga megabyte ɗin nan, ga anywhere da dai sauransu. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta OK ɗin nan. To bayan ka danna inda aka rubuta OK ɗin nan, a nan ƙasa gashi nan ya nuna mana yana downloading. To ta yaya za a yi mu san yana wannan downloading ɗin? Sai mu zo ga wani waje nan da alamar ja a sama, sai mu danna ta kamar haka. Bayan mun danna ta, sai mu zo ga wani waje nan inda aka rubuta downloads, sai mu shiga. Bayan mun shiga, kun gan shi a nan yana downloading. Yanzu ya kai 3 da dai sau, yana da zai kai 4.350 MB. Gashi nan minutes, gashi nan dai yana yin downloading har yanzu saboda ƙarancin network wani lokaci haka. Gashi nan dai sai ya je 100, za ku ga yanda sakonnin namu za su dawo. Gashi nan har yanzu dai yana downloading. Gashi nan har yanzu yana yin downloading, har yanzu bai gama ba. Gashi nan har yanzu dai yana downloading. Sai kun yi haƙuri saboda muna so ya je adadin da suke so ya je ne. Gashi nan har yanzu yana downloading. Gashi nan har yanzu yana downloading. Gashi nan har yanzu yana downloading. Gashi nan har yanzu yana yi, ya kusa ƙarasawa. Gashi nan yana download. Gashi nan har yanzu yana downloading. Yauwa, yanzu ya riga ya nuna mana cewar ya gama downloading a nan. Gashi nan a nan ya nuna mana GB WhatsApp Pro. To sai mu zo kawai mu danna kan GB WhatsApp ɗin inda ya gama downloading ɗin kenan nan. Yanzu a nan zai ce mana sai mun danna setting na kurum, sai mu danna wajen setting ɗin nan, sai mu jira shi ya buɗe mana. Ga wata 'yar alama nan wajen kenan, sai ka zo ka kunna ta. Bayan ka kunna ta, ga wata ikibiya nan a nan sama, sai ka zo ka danna ta kamar haka. Bayan ka danna ta, zai kawo ka nan, sai ya nuna ma cewar sai ka yi install. Bayan ka danna install, sai ka jira shi kaɗan ya gama install, sai ya buɗe ma. Yanzu gashi nan muna jiran shi yana mana install. Gashi nan har yanzu yana install, bai gama ba. Yau yanzu ya gama. A nan ya sa mana done, a nan ya sa mana open. To inda ya sa done ɗin nan, in ka danna ba zai buɗe ma ba, sai ka ƙara shiga cikin application ɗin. Amma inda ya sa open ɗin nan, kawai sai ka mu danna shi, sai mu jira shi, sai ya buɗe mana kamar haka. Bayan mun jira shi, to yanzu gashi nan ya kawo mu fuskar WhatsApp ɗinmu. Ga saƙonni nan ma har sun fara shigowa. Duk wani saƙonmu na text message da muka yi zai nuna mana shi a nan.